Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙin nasa. Ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa ta ce gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi shine gwamnan da ya zamo zakaran gwajin dafi wajen gudanar da ayyukan ci gaban jiharsa a faɗin arewacin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomin jihar ta Jigawa, Alhaji Adamu Usman Sardauna, ya bayyana hakan ne yayin gudanar da gangamin wayar da kan jama'a kan alfanun mallakar katin zaɓe da ya gudana a ƙananan hukumomin Auyo da Kafin Hausa.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi shine gwamnan da ake misali da shi a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Tun da muke yin gwamnati a jihar Jigawa, ba a taɓa yin gwamnan da ya zo yake da capacity irin Dr. Umar Namadi Dan Modi ba. Shine gwamna na biyu a wajen gudanar da ci gaba ɓangaren aiki na mulki a faɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Shine gwamna na farko da aka zaɓa da ya samar da ayyukan ci gaba da ƙungiyar Bayis Jamomi ta Najeriya gaba ɗaya ta zaɓe shi. Shine gwamna guda ɗaya wanda a tenuwarsa ta farko, amma duk abin da presidency za su yi suna kiransa su nemi shawara a kansa. To, ina ganin Allah ya taimake mu, ya ba mu jajirtaccen shugaban wanda ya kamata a ce mu kuma hanyoyin da za mu taimaka masa shine mu tabbatar cewa mun fito mun kaɗa ƙuri'a mun yi zaɓe. Karamar hukumar Kafin Hausa ƙalubale ne a kanmu gaba ɗaya. An zuba mana idanu, ana kallon cewa to me za mu yi. Wancan zaɓe da aka yi, I'm sorry to say, mu Hadeja mun bawa mai girma gwamna margin vote fiye da karamar hukumar Kafin Hausa, ƙaramar hukumar Hadeja. To, gaskiyar magana, wannan karan ya zama kamar competition a local government 27 na jihar Jigawa.
Shugaban ƙungiyar mataimaka shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa kenan, Honorable Adamu Usman Sardauna. Gwamnatin jihar Jigawa ta amince da bada kuɗin akwatuna domin tallafawa al'umma da rage musu raɗaɗin ƙananan matsalolin da suke faruwa, kama daga gyaran tuƙa-tuƙa da kuma tallafawa marasa ƙarfi. Shugaban ƙungiyar shugabannin akwatunan ƙaramar hukumar Dutse, Ali Tuna, ya shigo domin shawartar mahukunta kan matsalolin siyasar da ke faruwa a ƙaramar hukumar ta Dutse.
Gorin da ake yi wa ƙaramar hukumar Dutse, in Allah da sai mun ga bayansa.
Wani gori ake mata?
Yanzu a ƙaramar hukumar Dutse, idan ka zagaye jihar Jigawa, ni na kasance a ɗan kwamiti da muka yi wani yawo a jihar Jigawa, mai girma gwamna ya samu. Duk ƙaramar hukumar da zaka shiga, idan aka yi magana ba a cin zaɓe, za a ce in dai kai ɗan APC ne, za a ce ka je ƙaramar hukumar ka ta Dutse ka gyara, domin ba ma cin zaɓe. Mu kuma muna ganin illoli ne muna kyalewa, amma wannan karan za mu zo mu yi maganganu. Ƙaramar hukumar Dutse ba komai yasa ba ma cin zaɓen ta ba. Mutanen da ya kamata a janyo a gaba, a sa su a gaba, su ne wakilai, su ne mutanen da suka san sirrin nan, ba a yi da su. Magana ta zahirin gaskiya, in dai haka za mu tafi, ina mai tabbatar man da cewa wallahi azim jam'iyyar APC still dai muna ruwa, domin har yanzu mutane suna nan suna tsince tsince, suna cewa wane za su yi, ba za su yi wane ba. Mu kuma so muke yi mu fito mu faɗi gaskiya, waɗanda ke da kashi a gindi su gyara. Karamar hukumar Dutse karamar hukuma ce da za a iya cin zaɓen gwamna da ita wallahi. Mazaɓun nan 11 da muke da su, akwai wasu mazaɓu guda uku. Waɗannan mazaɓu guda uku, idan ka ɗauko mazaɓar Kaci, ka ɗauko mazaɓar Limawa, ka tashi ka ɗauko mazaɓar Jigawa Tsada, mutane ne waɗanda zunzurutu duk sassan Najeriya idan ka zo waɗannan mazaɓun sai ka samu memba a cikin waɗannan mazaɓun suna zaune. Waɗansu kabilun suna mana kukan ba a yi da su, duk waɗansu kabilun kuma suna ganin cewa su ba su damu da jam'iyyar ba ne, amma akwai hanyar da za a bi mutum a rarraso shi ya zo yi wannan. To, mutanen nan da muke tare da su, idan mun ce za mu yi zama a haka, a yaya muke? An zo ana ba da kuɗin akwatunan nan a matsayin ₦200,000, ƙaramar hukumar Dutse ana ba 190,000. Me ya dalilin cinye 10,000? Waye ya taɓa? Idan ka kalli mutanen da ke son jam'iyyar APC, waɗanda ita suke so ba wai abinci suke so ba, zan baka example da wasu mutanen da aka hana mukamai. Yanzu ka kalli dan Allah Bayar Mai Fulani, akalla kenan takara sau biye ne ma. Wancan karan girin girin aka ce za a bashi takarar na ta dan majalisa, ba a bashi ba. Wannan karan ya sake fitowa ne ma, duniya ta yarda da cewa wallahi shine dan takara. Allah bai yi ba, amma mutumin nan bai motsa daga inda yake ba, yana zaune. Waɗannan mutanen ba 'yan kishin jam'iyya ba ne? Wallahi al'azim, idan za a riƙe irin mutanen da duk wahala suna cikin jam'iyyar APC, mu su muke so, ba wai masu ɗauka wani abu su ba wani ba, ba wai masu kaza kaza ba. A'a, ka dai yi a ce ana tare da kai ko da yaushe. Mu su muke fata, su muke so a tafiya tare da su. Wannan shine magana ta zahirin gaskiya. Mai girma gwamna, ka san mutanen da suke tare da kai, ka san mutanen da ke son kayanka, ka san mutanen da suke son jam'iyyarka.
Shugaban ƙungiyar shugabannin akwatunan ƙaramar hukumar Dutse kenan. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar ADC a nan jihar Jigawa irin su Abba Ziri ke kira ga matan jihar Jigawa da na ƙasa baki ɗaya da kada su kuskura su sai da 'yancinsu a zaɓen 2027.
In ƙara ware mata kayi, matan jihar Jigawa da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Kar ku yadda ku sai da 'yancin ku a yaudare ku da abubuwa da kala-kala a ce za ku ba da katin na zaɓe. Wannan ₦5,000 ɗin ba abin da ya taimako. Wannan ₦5,000 ɗin a wannan lokacin tunda an saka mutane talauci, wallahi tallahi in kun karɓa ma Sai banza sai gofiya ku kaman an kona mata wuta. Mai girma Sanata Sani Muhammad na Kudu yana nan, 'yan Jigawa. Kar ku manta da mai girma Sanata Sani Muhammad na Kudu, mutumin da ya zo muku aiki kala kala lokacin da sanata. Kar talakawa kun sani shine wanda ya kawo tiyatar ƙaba, ya kawo gyaran ido, ya kawo kan cewa mutum ba da lafiya a ɗauke shi a fita da shi ƙasar waje, in dai ɗan Jigawa Santaral lokacin da yake sanata. Yanzu duk gwamnatin da ta hau ko take da abin da yake yi, kuma har yanzu nan ba a samu kamar ya shi ba. Aiki kala kala, ɓangaren addini ya taɓa, ɓangaren ya taimaka ɗan gidan Malam Isa da Malam Mudi a sama masa ofa ta gani ta faɗa ya tafi aiki yayi. Ɓangaren ruwa ba zaɓar da baka je ka a Jigawa Santaral baka ga aiki na ruwa na mai girma Sanata Sani Muhammad na Kudu ba. Dan haka muke kira da mutanen jihar Jigawa su fito kwansu da kwarkwata, su zaɓi Atiku Abubakar a sama, su zaɓi Sani Muhammad na Kudu a ƙasa, su zaɓi Barayan Dutse a sanata na Jigawa Santaral. To sannan kuma magana ta biyu shine, kar ku yadda da yaudarar da za a zo a yi mana ta kan cewa wai lalle mutane ku kun yi daga sama zuwa ƙasa a kan shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Mutanen nan su ma kansu ba sa son shugaban ƙasar nan, ba don kawai ba shine ba sa haɗa banar su da fassar su a jikin da shugaban ƙasa. Don haka muke kira da mutanen jihar Jigawa, kar ku yadda ku kuskuren zaɓen ɗan takarar su na jam'iyyar APC a shugabancin ƙasa.
Abba Ziri kenan na jam'iyyar ADC. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da shugaban mazaɓar Kila Mustapha Basiru Manaja ke godiya ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa bisa cike musu wata zaizayar ƙasa da take addabar al'ummar garin na Kila.
Zuwa na yi na zo na yi godiya, wanda a baya dama tun kafin ma a fara wannan aiki na erosion da na mazaɓar Kila, ai na zo na yi wa gwamna godiya akan cewar muna ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, gashi kuma hanya ta kama ɗoɗar.
Yanzu kun ga an fara aikin ne?
Aiki ai tuni ya riga ya yi nisa aiki ai. An zana lambatu, an fitar da shi, an fitar da drainage, ana ta ciko tifofi ne ga su nan bula adadin aiki, ba dare ba rana, kowace aiki suke, babu Asabar babu Lahadi. Ai mu babu abin da za mu ce da wannan gwamnatin ta mai girma gwamna Namadi Dan Moɗi, sai dai mu ce 4 plus 4 insha Allah. Kuma mutanen Kila, wannan zahiri ne wanda mai girma gwamna ya gani da idansa, ba labari aka bashi ba. Takanar ta Kano, ni ban taba ganin gwamnan da ya je cikin jeji yake tafiya da kafa ba in banda mai girma gwamna Namadi Dan Moɗi. Wannan shine jagoranci na gaskiya, shine jagoranci na gari, shine jagorancin da mutane da su gani su faɗa, wadda an daɗe ba a yi irin wannan jagorancin ba, mu ba mu taɓa gani ba. Jam'iyyar APC ai daga sama har ƙasa mutanen Kila haka za su zo su kaɗawa mai girma gwamna Namadi Dan Moɗi ƙuri'a, su kaɗawa mai girma Sanata Sani Garba Anto, su kaɗawa mai girma Yusuf Shiti Galambu ƙuri'a, su kaɗawa kin Dawaki ƙuri'a, babu kokonto insha Allah.
Mustapha Basiru Kila kenan, wanda da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu yayin ziyarar al'ummar mazaɓu 10 na wajen Birnin Kudu ga ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar domin nuna goyon bayan su gare shi, wanda a cewar su an ɗora ƙwarya a gurbinta kuma an baiwa al'ummar wajen Birnin Kudu damar su ma a dama da su a harkokin siyasa. Bari mu fara da kalaman Yakubu Abba Waza.
Ina kira ga dukkanin 'yan mazaɓu guda 10 nan, wanda a yanzu haka zancen da nake maka mun ziyarci ɗan takararmu Honorable Sagiru Inuwa Eji. Mazaɓu 10 na Birnin Kudu Audu, kun yadda da wannan zaɓi da aka yi na Sagiru? Mazaɓu da muke tsayawa mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira, mu dangwala, mu je mu dangwala, a je da ƙuri'unmu a bawa mutane masu bankama ba. Mu mazaɓu guda 10 na Birnin Kudu Awut mun shanshana, mun gane a he kujerun nan da daɗi suke. Wannan ce ta sa mutanen da suke cikin gari ba sa son mutumin karkara ya hinhini irin wannan kujeru. Birnin Kudu Awut, kuna ina? Idan mutum ya ce baya yin Sagiru, ba ma yin sa. Idan mutum ba ya ce kar a zaɓi Sagiru, mu ma za mu ce kar a zaɓe shi.
Yakubu Abba Waza kenan. Bayan kammala jawabinsa, sai wakilin mazaɓar Sindimina a yayin wannan ziyara, kawo wakilin ƙasa, shi ma ya bayyana ra'ayinsa dangane da ziyarar tasu.
Muna da ɗan takarar majalisar jihar mu mai albarka, Honorable Sagiru Inuwa Iggi, Sagiru Waraka. Idan aka ce maka
Insha Allah.
Idan aka ce maka Sagiru Waraka, wato shine warakar al'ummar mazaɓun da suke wajen Birnin Kudu da ma ta Birnin Kudun baki ɗaya.
Insha Allah, haka yake wannan.
Shi zai fito mana da kitse daga roko da irin wannan cin kashin da mutanen nan suke yi mana in Allah ya yarda.
Allah tabbatar da yardar Ubangiji, da yardar Ubangiji, insha Allah.
Ina kuna kowa da ya riga ya san irin yadda mai girma gwamna Dan Modi yake ƙoƙari, yake tiritiri a jihar nan, ba sai an faɗa ba.
Gaskiya ne wannan, Allah saka mana da alkhairi.
Mu mai girma gwamna Dan Modi ko gungume mai tsayar mana a jam'iyyar APC bi za mu zaɓa.
Insha Allah, da yardar Ubangiji.
Ina so mu amfani da wannan dama mu yi addu'ar Juma'a. Ya Allah, abin da muke roƙo, mai girma gwamna Dan Modi, kowa ya riga ya san abin da yake mana, yana hidima. To dan Allah da Annabi mu yi addu'ar duk masoyinsa da yake kusa da shi ko na nesa, Allah ya shigo da shi jam'iyyar APC.
Amin da albarka.
Muhammad Kabiru ɗan Fulani shi ma ya yi magana da yaren Fulatanci.
E andi minon Fulɓe hande iɗo ko ina iya yaadu ndu watta e siyasa o wicimi yo gaɗa.
Gaskiya.
Amma joni ay Allah waddani min o ɗan takara majalisa jiha Sagiru Inuwa Eggi. Min gaɗa mo 100%.
Wannan gaskiya. Bayan kammala jawabinsu ne, ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Birnin Kudu wanda ya fito daga mazaɓar Yalwan Damai, wacce ita ma mazaɓa ce daga wajen Birnin Kudu.
Mu 'yan Birnin Kudu ne. Mun sani mu mutanen ƙauye mu muke zaɓar jam'iyyar gwamnati a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kuma na sani mutane suna da ɓoye alkhairi su faɗi sharrin mutum. Na farko, mai girma gwamna ya zo da alkhairai, amma ba za ka taɓa ji an faɗa ba. Sai dai a faɗi sharrukansa. A ce bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, to ya kamata masu cewa bai yi kaza ba su ce kuma ya yi kaza. Amma sun ɓoye, saboda haka to mu mutanen ƙauye wallahi mun san abin da yi. Kuma insha Allah, kuma sannan akwai ɓoyayyun abubuwa da wallahi mu muka san su, in Allah za su tabbata a wannan gwamnatin. Ina kira ga masu haɗa mana makirci su sani mu wallahi ba mu haɗa kowa. Daga lokacin da muka samu takara sai mu gode wa Allah. Wanda ba samu ba da kuma suke ganin Allah bai daidai ba, ya kai gun da bai kamata ba. Duk abin da za su hirya su sani wallahi Allah ya fi su. Mu ba mu taɓa shirya komai akan makirci akan mutum ba. Kuma ina godiya ga mutanen Kangire yanzu suke ƙaunar wannan gwamnati da kuma mu kanmu gaba ɗaya da kuma mutanen.
Ɗan takarar jam'iyyar APC kenan na majalisar jiha, Honorable Sagiru Inuwa Iggi. Kafin baro ƙaramar hukumar Birnin Kudin, bari mu ɗauki kira daga jam'iyyar ADC wannan Bilyaminu Idris Kwangware yayi kan jigajigan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudin kan a haɗe kai.
Akwai wani bawan Allah da yake da jama'a kamar irin su Zaharaddini mai matasa. Yadda na fuskanci yanayin siyasar mu ta jam'iyyar ADC, kamar ana nuna masa zagon ƙasa, hatta mutumin nan kuma yakan iya shiga dukkanin mazaɓun da suke local government ɗin Birnin Kudu baki ɗaya ya tallata dukkanin 'yan takara irin su mai girma Muhammad Sabo na Kudu, su Barayan Dutse, su Sa'i da kuma irin su Bahir Mango. To amma sai nake ganin Zaharaddini mai matasa bai fasa yin komai a jam'iyyar ADC ba, irin kamar in an zo kamar irin gurin taro zaka ga ya zo ya bata gudunmawa. To amma sai aka daɗa samun kamar wasu mutane haka suna nuna zagon ƙasa tsakaninsu da shi wannan ya zo ya ci primary election, irin su Bahir Mango kenan. To mu gaskiya muna so su dawo su haɗe kansu su ba wa jam'iyyar mu ta ADC gudunmawa, sakamakon mu in har muna ganin suna raba kayuwa fa, to mun so ganin kamar za a fuskanci wata matsala tun daga yanzu. Amma aka ce sun zo sun haɗa kansu, tafiya ta zo tana kyau, to in Allah da muna tunanin ba wata matsala.
Kalaman Bilyaminu Idris Kangwara na zuwa ne lokacin da wata mata da ta haifi 'yan uku 'yar garin Shingurin da ke karamar hukumar Birnin Kudu ta shigo tana miƙa godiya ga Honorable Zaharaddin mai matasa sakamakon wata kyauta da ya mata.
Ni ce Hadiza daga Shingurin, mai haihuwar 'ya'ya ukun nan da muke cikin asibitin Birnin Kudu, ƙaramin asibiti. Mun ga aike daga Zaharaddini, mun gode. Shugaban matasa, Allah ya yi albarka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare ka da tsarewarka, Allah ya kare ka da karewarka. Da muna cikin neman tallafin kuɗi, he ga Allah ya kawo mana. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, kare ka da karewarsa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, na gode.
Uwar 'yan uku kenan ta garin Shingurin da ke karamar hukumar Birnin Kudu. Daga dai karamar Hukumar ta Birnin Kudu Ali Usama Birnin Kudu ne daga jam'iyyar APC ke cewa yanayin da ake ciki a ƙasar nan ya wuce ka ce iya ɗan jam'iyyar ka za ka zaɓa, dole ne ka zaɓi cancanta.
Idan jam'iyyar ka ta tsayar maka mutumin kirki wanda kake tabbatar zai kama ci gaba, ba laifi ba ne ka zaɓe shi. Mutukar jam'iyyar ka ta zo bata tsayar maka mutumin da ya kamata ba, ba dalilin da zai sa kuma ka yadda kai ka je ka dangwala masa. Ba dan goyi saboda idan kai haka baka kiyin yankin ka ba. Shi yasa har kullum muke tabbatarwa mutane tun da ni dan APC ne, jam'iyyar PDP ta tsaye da ɗan takarar da ya fi na nagarta a ɓangaren ainihin sanata. Shi Suleiman Abba ya cancanta mu dangwala mar ƙuri'a ko mu aike a matsayin sanata.
Anya kalaman Ali Usama ba a ce yana ƙoƙarin raba kafa a jam'iyyar ta APC ba?
Tallata ɗan takara a wajen Ali Usama ai ba yanzu da fara ba. Ni Ali Usama ina jam'iyyar PDP da na zo ne tallan yan jam'iyyar APC, misali ga wani nan a karamar hukumar Birnin Kudu wanda ake cewa Sula Da'u. Mu muka kawo tallansa, al'umma suka karɓa, kuma a lokacin PDP nake yi. Saboda haka ni ba fa jam'iyya ce a gabana ba, al'umma ce a gabana da ingantaccen ɗan takara. Saboda ita jam'iyya ba ita ke yin aiki ba, ɗan takara ne ke yin aiki. In ka da mara quality bari zan ɗauko wani. Saboda haka Suleiman Abba, abin da yasa na ce ya cancanta, wani mutum ne wanda kowa ya san shi IG ne tsoho na tarayyar Najeriya. Bayan haka Najeriya tana da jiha 36 har Abuja da bakwai, local government 770 da wani abu. Shi Suleiman Abba ya riƙe a matsayin jagorancin hukumar 'yan sanda. Ba a samu mutumin da albudana an kama yanci ana neman ya ci dukiyar al'umma ba. Sannan a lokacin da za a yi zaɓe, Suleiman Abba babu inda sako bai ga jami'in tsaro ya ba yakinsa ba. Bayan haka kowa ya gudu ya bar gun Suleiman Abba, ya ce sai ya tabbatar wa Buhari mulki. To idan mu yan APC za mu yi Suleiman Abba adalci, shine kawai mu rama alkhairi ga alkhairi, ko yana jam'iyyar PDP mu dangwala Suleiman Abba.
SA Ali Usama Birnin Kudu kenan. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da mabiya jam'iyyar ADC a nan karamar hukumar Dutse irin su Yahaya Malamawa ke cewa al'ummar Najeriya da na jihar Jigawa ADC za su yi daga sama har ƙasa.
Duk ɗan arewa ya san abin da ƙasar nan take, mafita shine Turakin Adama Atiku Abubakar. Idan ka sako gwamnan jihar Jigawa, kowa ya san gwamnatin jihar Jigawa ta gaza. Mai girma da Sungui Sanata Sabo Muhammad na Kudu, shi yan Jigawa ke yi, shi za su zaɓa. Sannan kuma ina gaya maka ɗan majalisar tarayyar mu da Sanata Baraya ya kai kara hasillansa, kuma mun zo akan wannan matashin ɗan majalisar jiha Sa'ad Alhaji Sa'adu Sakwai. Yanzu idan ka ga bawan Allah na a satin nan ya je ya gana da 'yan mazaɓar 'yar gaba, sun kulla mu'amala irin ta siyasa. Idan ka zo ka karamar hukumar Dutse, 'yan karamar hukumar Dutse, duk inda ka zaga maganar Dalhata Sa'adu sai ake yi. Dan haka na ji wani mutum ya shiga rediyo ya ce mai girma gwamna ya ce girman ka akwatin ka. To mu mun ji daɗi wannan maganar girman ka akwatin naka ta mazaɓar kuɗai za ta fara, domin a nan nake so mu ga girman ka akwatin ka.
Yahaya Malamawa kenan na jam'iyyar ADC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Idris Uku Naira daga jam'iyyar APC ke yaba wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC gani yadda suke ba da gudunmawa a nan karamar hukumar Dutse.
Za mu yaba wa gwamnatinmu, gwamnatin mai girma Umar Namadi, bisa gudunmawar wasu jigajigan mutane da suka ɗaure mana gindi akan wannan tafiya ta mutum mai albarka.
Suwaye?
Akwai shugaban dillalai na jihar Jigawa, Suleiman Ibrahim Bakin Jeji. Mai girma gamna Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, soyayyar ku da shi ni he nake ganin ba iya siyasa ba ne. Saboda da iya siyasa ne sai ya karɓo yake bayarwa. Amma yanzu ni na sani yaron nan ya yi gumi, ya kashe wa gwamnati, ya yi wahala, ya taimaki jama'iya. Kuma yau a ƙaramar hukumar Dutse idan ka jera su, ciyaman ɗin dillalai, shugaban 'yan gwangwan, Tasu Soja, Sika, in ba su ba ina APC take, gurin wa za ka je ya baka?
Idris Uku Naira kenan na jam'iyyar APC. Ba wai iya Idris Uku Naira ne ke ɗauke da irin wannan yabo ba. Lurwanu Sula Hausawa ya ba shugaban ƙungiyar dillalai ta nan jihar Jigawa yake sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce yana yi.
Wannan jajirtacce wanda ya fice da taimako, Ciyaman Suleiman Bakin Jeji.
Shi me Suleiman Ciyaman Bakin Jeji?
Suleiman Bakin Jeji ɗaya ne tankar da dubu, domin duk wanda ya zo gabansa ba zai tashi haka ba, zai share masa hawaye, domin shi mutum ne wanda dare rana safiya alkhairi ne aikinsa.
Kamar wanne irin alkhairin yake?
Alkhairin da yake yi, idan ka zo da matsalar marar lafiya zai taimaka maka, idan ka zo da matsala ta baka da abinci a gida zai taimaka maka, idan ka zo da matsala ta kana da wani Matsaloli ko aihuwa aka yi ma ko aure, mai girma gwamna shawara ya tsaya Suleiman Bakin Jeji ɗin nan ya ƙara ƙarfafa mar gwiwa akan irin abubuwan alkhairi da yake yi da ake shigowa APC dalilinsa. Umarni ne Suleiman Bakin Jeji ya bamu, ya ce mu yi APC sama da ƙasa, ya ce mu yi Tasiu Soja gida-gida, lungu-lungu. Ranar zaɓe Suleiman Bakin Jeji ƙurin kus kai bacci ka huta a Hausa, Allah da akwatinka an same ta.
Lurwanu Hausawa kenan na jam'iyyar APC. Daga da ƙaramar hukumar ta Dutse, tsohon buri na Halima Mai Soye ne ke magantuwa dangane da kwarfe 'yar takarar sanatan nan Dr. Halima Suleiman Zakar.
Wani mutum da ya zo ya kore ta daga cikin ɓangaren mukami, ma Halima ai ba ƙashin yarwa ba ce, domin ita ɗan moɗi take taimakawa. Halima ko kwaban ta bata ban ba. To kwara kwara kwanakin ba ta sa in kira ni bata san ni ba, kuma yanzu idan na je gabanta ba ya ce da ni waye ba.
Yanzu da kake sha'awar ta san ka?
Babu sha'awa, ai ina sha'awar da ta sani, ina da sabon eka ya iya haɗa ni da ni da ita. Kuma bacin haka, mai girma gwamna, waɗanda ya sa na ƙarƙashin nasa mutanen PDP suke wa alkhairi, ba mu ba. Mu ga hidan yanzu jiya yau mun shiga rediyon nan, dama da ca ni ma ni dan haƙura da harkar siyasa tun da ba ni da masoya a cikinta.
Tun masoyan da kake da su?
Yo, ina suke? Babur fa na tambaya. Na ce tun da ba a bani babur ba, ko irin keken guragu ɗin nan a ban ragawa.
Kai gurgu ne da za a baka keken gurgu?
To ai gurgun ta zama ta zuci kuma da kiyayya. Ai shi ya saka ma hakan take faruwa. To amma ina faɗawa da girma gwamna, wa'annan mutane zan zayyana masu, na gaya ma dama wa'annan duk wanda ka ji na ambata shi a gidan rediyo, wallahi tallahi mai ƙaunar ka ne.
Wannan kuma kake zaga yake dan baka kwabo da ɗari.
wani Zagaya da nake yi. Ka ba da kuɗi ma na gayyace ka auren ƴata, baka je ba ka dawo ka ce ai ko tsoho bugi ya gama ɗauran auren ƴarsa, amma ga ba mu samu damar zuwa ba, an ɗauki abun duniya an ba. To mai girma gwamna, ka karɓi kayanka.
Ba a baka ba.
Saƙonka ni da zo kusa da inda ma nake ba. So da haka wadda ka ba ka danka, wallahi je karɓi kayanka, ba a ban ba.
Tsohon biri na Halima Mai Soye kenan, wanda da haka za mu koma taron addu'ar Juma'a da Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa ke ɗauka da kuma nauyin gudanarwa, inda a yau ma aka gudanar da addu'ar ga Malama Aisha.
Kamar yadda muka saba haɗuwa duk sati muke addu'o'in zaman lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihar mu har ma da Najeriya baki ɗaya.
Haka yake.
Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Ya Allah Ubangiji, wannan jajirtaccen bawan Allah da yake taimaka mana a rayuwa, Ubangiji Allah ka ƙara taimaka masa.
Amin.
Ubangiji Allah ka matso masa da waɗanda za su taimaka masa a rayuwarsa.
Amin.
Ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Amin.
Duk wanda zai taimaka mana a rayuwar mu, Ubangiji Allah ka matso mana da shi idan a nesa yake.
Amin.
In kuma a kusa yake, Ubangiji Allah ka matsanto mana da shi kusa.
Amin.
Ya Allah Ubangiji Allah ka ƙara masa lafiya da nisan kwana wannan bawan Allah.
Amin.
Ya Allah Ubangiji, Alhaji Ibrahim Mango mai taimakon mutane ne, Ubangiji Allah ka taimake sa a rayuwarsa.
Amin.
Allah ka taimake sa.
Amin.
Allah ka bashi abin da yake nema duniya da lahira.
Amin.
Domin wannan mutum ya alkhairi ne a rayuwarmu, wallahi alkhairi ne idan muka zaɓe. Idan haka muke addu'ar Ubangiji Allah ka ba jam'iyyar ADC daga sama har ƙasa, Ubangiji Allah ka bata.
Amin.
Allah ka bata daga sama har ƙasa.
Amin.
Allah ka ba wa Sabo Muhammad na Kudu a matsayinsa na gwamnan jihar Jigawa, Ubangiji Allah ka basa.
Amin. Allah sa.
Ya Allah Ubangiji, waɗanda suka zo nan, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Bayan kalaman Aishan sai kuma aka koma ɓangaren yara wanda su ma suke gudanar da tasu addu'ar. Bari mu fara da kalaman Daɗi ɗan almajiri.
Muna gidan bawan Allah nan Bashir Ibrahim Mango, muna ci gaba da addu'o'i zaman lafiya na Najeriya gabaki ɗaya. Kun gan nan ni yaro ne, na ƙara fusata a yau ma akan zan yi addu'o'i gaba ɗaya.
Haka yake.
To ya Allah Ubangiji, duk wanda zai kawo ci gaba a Najeriya, Allah ka matso mana da ko a ina yake.
Amin.
Allah, duk wanda zai shirya kulle-kullensa da makirci domin zaɓe, Allah ka kawar da shi.
Amin.
Mu ku Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah ka taimaki jam'iyyar ADC tun daga sama har ƙasa.
Amin.
Allah dan girman sunayenka ɗari ba ɗaya.
Amin.
Allahu.
Amin.
Arhamanu.
Amin.
Arrahimu. Ba sai na karasa duba ya Allah Ubangiji, ni yaro ne na gaji da abin da ake. Damuna ce, iyayenmu suna noma, kannanmu suna kallon abin da ake ce, sai an nemo an zo an bamu. Allah ka taimaki iyayenmu manoma.
Amin.
Allah ka ba mu sauƙi a Najeriya gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Allah ka taimaki Bashir Ibrahim Mango, ka bashi abin da yake nema.
Amin.
Allah ka taimaki Muhammad Sabo na Kudu, ka bashi.
Ka bashi gwamnan jihar Jigawa. Amin. Allah Ubangiji, Allah ka taimaki Bashir Ibrahim Mango a matsayin ɗan takarar mu. Allah ka fito mana da shugabanni na gari. Allah ka taimake mu. Mu kan mun shirya kuma mun fito, ba za mu daina abin da muke ba in Allah ya yarda, kuma muna ci gaba. Ba wani karya kuma ba ma yin ƙasa a gwiwa, duk sati za mu yi addu'a domin zaman lafiyar mu. Mu ko biyan buƙata mu ya fi dogon buri a gaban mu. Ko duk abin da muka sa gaba shi muke yi, sai dai Allah ka taimake mu.
Bayan kalaman Dadi ɗan almajirin, ita ma Hanifa ta jagoranci sauran ƙananan yara mata domin gudanar da wannan addu'a.
Yau ma Allah ya kawo mu sati, za mu ɗora akan yadda muke. Allah ka taimake mu a duk inda muke. Allah ka taimaki Sabo na Kudu a duk inda yake. Allah ka ɗaga darajarsa. Allah ka taimaki wannan jajirtaccen bawan Allah namu. Allah ka ɗaga darajarsa. Allah ka taimake shi a duk inda yake, duk inda ya shiga Allah ka taimake shi. Allah ka ɗaga darajarsa. Duk wanda zai kawo mana tashin hankali ranar zaɓe, Allah ka matsar mana da shi nesa. Taimaki wannan bawan Allah namu, jajirtaccen bawan Allah Alhaji Ibrahim Mango, gwamnan matasa. Don shi kadai ne bawan Allah wanda yake taimaka mana. Kuma duk inda muka shiga shi kadai za mu yaba, mu ma da muke yara shi za mu yaba, ballankata na iyayenmu. To Allah ka taimake shi. Bawan Allah ne kuma jajirtacce ne kuma mai jinƙan bayinsa ne. To Allah ka taimake shi a duk inda yake.
Bayan kammala jawabinsu, mai shiryawa da kuma ɗaukar nauyin wannan addu'a, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, shi ma ya jagoranci gudanar da tasa addu'ar.
Yau ma ga ranar Juma'a ta zo, Allah mun gode ma da ka ba mu lafiyar yin wannan addu'a, Allah kar ka bar mu gaza. Allah dan arzikin manzan Allah ka shiga lamarin mu. Duk abin da yake damu mu Allah ka yi mana maganin sa. Allah kuncin rayuwa da muka tsinci kanmu Allah ka yi mana maganin sa. Allah talauci ya yi nisa a ƙasar mu Najeriya, ya yi yawa, Allah ka sani da ba haka muke ba, Allah ka yafe mana. Allah ka dawo da mu daidai, ƙasar mu ta dawo daidai. Allah wannan kunci da muke ciki Allah ka sani, ka san abin da yake damun mutane da yawa suna kwana ba su sha ba. Allah ka yi mana magani, Allah ka dawo da ƙasar mu daidai. Allah ka ba musulmin duniya abin da za a ci a sha a yi sutura. Ƙasar mu Allah ka dawo da walwala da arzikin cikin ƙasar mu dan arzikin manzon Allah. Duk inda arzikin mu ya toshe Allah ka buɗe shi ka walwala shi kowa ya samu da arzikin annabi. Allah inda wasu wanda suka rufe arzikin ƙasar mu dan san kai Allah ka kau da su ka kawo waɗanda su fito da shi kowa ya samu rabansa. Ubangiji Allah ka sani shaida sai an ci an sha an yi sutura ake ibada. Allah in ba ci ba sha babu ibada. Allah ka sani halaye an shiga yanayi limaman mu da yawa suna tarabkanuwa sun rasa yadda za su yi. Allah ka warware mana kunci da bala'in da yake dama cikin wannan ƙasa. Ubangiji Allah wanda suka tare wannan abin Allah ka gani, Allah kai mana maganin su. Ubangiji kai mana wannan ba dan halayen mu ba. Allah ka sa mu zaɓe lafiya mu gama lafiya.
Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan, wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwaja, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.